Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ‘yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, na roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ‘yan uwa musulmi, kamar yadda kuke gani, wannan shine masallaci mai lamba ta biyu a duk faɗin duniya. Duk faɗin duniya, idan ka ɗauke masallacin Harami da ke garin Makka, masallacin da ɗakin Allah yake ciki, babu wani masallaci da yake biye masa sai wannan masallaci wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya assasa shi da hannunsa shekara 1440 da wani abu da suka wuce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya gina wannan masallaci ya kuma assasa shi. Da haka masallaci ne mai albarka, masallaci ne mai girma, yana daga cikin masallatan da aka shar'anta wato nuƙo gari don kawo ziyara zuwa waɗannan masallatai da yin ibada a cikinsu. Wannan shine masallaci na biyu a Almasjidin Nabawi, wato masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka masallaci ne mai girma, mai falala. To ɗan abin da ya ja hankalina nake so in yi magana a kai shine, wato abin da duk wanda ya zo wannan masallaci zai lura da shi, musamman idan ka shiga don yin sallama ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a wannan lokaci za ka lura da wani abu. Abin da za ka lura da shi shine yanda aka ajiye jami'an tsaro, askarawa kenan, aka ajiye su a daidai inda kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake. An ajiye jami'an tsaro suna wato kula da waɗanda suke wucewa su yi sallama. Da ka zo, ko yaya ka tsaya, za a ce maza ka wuce. Bare kuma a ga ka ɗaga hannu kana ƙoƙarin za ka yi addu'a ko za ka roƙi wani abu, to nan take za ka ga waɗannan askarawa suna faɗakar da kai. Assalamu alaikum. Sannun ku dai. Masha Allah. Allah ya karɓi ibada. Allah ya karɓi ibada. Assalamu alaikum malam. Allah ya karɓi ibada. Allah ya sa a mizani. Allah ya sa a mizani. Masha Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah wallahi. Kwarai da gaske. Jazakumullah khairan. Malam, ya ƙoƙari? Ya kwana biyu? Masha Allah. Jazakumullah khairan. Allah ya taimaka malam. Allah ya sa a mizani. Kun iso kenan. Masha Allah. Masha Allah.
Mu ne wanda muka ɗan gaisa da kai bara a Makka.
Eh, an yi haka. Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske an yi haka. Wallahi kuwa. Ya ƙoƙari malam. Allah ya taimaka. Jazakumullah khairan. Na gode sosai, na gode. Masha Allah. Na gode sosai. Allah ya saka. Ina magana cewa duk wanda ya kawo ziyara wannan masallaci mai albarka, masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zai lura da wannan magana da nake yi. Wato zaka ga jami'an tsaro ana nan an ajiye su nan inda zaka yi sallama ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kai sallama ga Abubakar da Umar. Zaka ga jami'an tsaro. Ba za a barka ka tsaya ba, ba za a barka kai sallah a wurin ba, ba za a barka kai addu'a a wurin ba. Nan take za a yi gaba da kai. Haka in ka fito ta waje kana ƙoƙarin ka fuskanci saitin inda kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake, ka yi addu'a, ko kuma ka kalli saitin wurin, ko ka yi raka'a biyu, ko ka yi wani abu na ibada, to nan take za ka ga jami'an tsaro sun far maka kuma an fatattake ka, an hana ka yin wannan. To gaskiya mu mutanenmu da ke a galibi akwai 'yan ɗariƙa. 'Yan ɗariƙa waɗanda su kuma ba su ma gama fahimtar addinin musulunci ba suka taso suka taho aikin hajji. Gaskiya ba su gama fahimtar abin da manzo Allah ya zo da shi ba, suka tattara suka biya suka taho aikin hajji.
Amma magana ta gaskiya shine abin da ya sa wannan ƙasa mai albarka take ɗaukan waɗannan matakai shine wato haramcin yin ibada ga wani kowane ne idan ba Allah ba. Haramcin yin ibada ga wani kowane ne idan ba Allah ba subhanahu wa ta'ala. To wannan shine dalili. Wannan shine dalilin da yasa a wannan ƙasa mai albarka take ɗaukan wannan mataki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama annabin Allah ne, manzon Allah ne wanda Allah ya aiko shi, shine limamin manzanni, shine shugabansu, jagoransu, babu kamarsa cikin halittar Allah. Allah subhanahu wata'ala ya zaɓe shi, ya fifita shi akan annabawa da manzanni, babu kamarsa cikin annabawan Allah, babu tamkarsa a cikin manzannin Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma tare da haka bawan Allah ne wanda bai kai a bauta masa ba tare da Allah. Yana cikin waɗanda ake tuɓe musu rigar ibada, yana cikin waɗanda ake kore musu bauta cewa ba su kai a bauta musu ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma bawan Allah ne, yana cikin wannan korewa da ake yi. Idan aka ce ba wanda ya kai a bauta masa tare da Allah, ko ba wanda ya isa a bauta masa tare da Allah, in ka ji an faɗi wannan har da manzon Allah a ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ciki. Da haka kar ka ɗauka iya Annabi Isa da Kiristoci suke bauta masa, to shine muka ce musu Annabi Isa ba Allah bane, ba ɗan Allah bane, ba ɗayan ukun Allah bane, bai kai a bauta masa ba, duk wanda ya bauta wa Annabi Isa yayi shirka, arne ne. Kar ka ɗauka wannan maganar ta faru ta ƙare ne akan Annabi Isa alaihi salam. Yanda mu musulmi addinin mu muke kafircewa Annabi Isa a matsayin abin bauta, mun yi imani da Annabi Isa ne a matsayin annabi manzo. Amanna bi Isa rasulan nabiyyan. Mun yi imani da Annabi Isa a matsayinsa na manzon Allah, a matsayinsa na annabin Allah. Amma Annabi Isa a matsayin abin bauta mun kafirce masa. Kafarna bi Isa ilahan wa amanna bihi nabiyyan rasulan. Annabi Isa alaihi salam mun kafirce masa in dai a matsayin abin bauta ne. Abinda imanin da muka yi da Annabi Isa, imani ne a matsayinsa na annabi manzo. To haka dukkanin annabawa, kowane annabi ka ɗauko shi zaka ce kafarna bilutin ilahan wa amanna bihi rasulan nabiyyan, kafarna bi Nuhin ilahan wa amanna bihi nabiyyan rasulan. Haka har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka ce kafarna bi Muhammadin ilahan wa amanna bihi rasulan nabiyyan. Mun kafirce wa duk wani abu da ake bauta koma bayan Allah. Muna ganin duk wanda aka bauta koma bayan Allah bai kai ba, bai isa ba. Mun fara wannan magana daga kan annabawa da manzanni, kafarna bihim jami'an alihatan. Mun kafirce musu, mu karɓe su a matsayin ababen bauta. Mun kafirce musu, mun yi imani ne da su a matsayin manzanni. To da haka wannan shine karatun da ake da mu muka taho aikin hajji ba mu yi wannan karatun ba. To shi yasa muka zo nan sai mu ga abin bambara kwai. Saboda mu mutanen mu 'yan ɗariƙa ne, 'yan Tijaniya, sun biya aikin hajji amma ba tare da sun fahimci musuluncin da manzo Allah ya zo da shi ba. To shi yasa in suka zo sai su ta mamaki, ya nan in ka tsaya nan a kore ka, in ka tsaya can ma a kore ka, da ka ɗaga hannu zaka kalli saitin kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kai addu'a, kaga an aiko ma soja ko an aiko ɗan sanda. Sai ka rasa menene kai, wannan laifi kai musu ne nan, kai ka riga ka biya kuɗin ka, ka zo kuma an hana ka tsayawa. Duk inda ka tsaya za ka yi addu'a an kore ka, duk inda ka je ka saita kabari za ka yi raka'a biyu an hana ka. To abin da ya jawo shine ka je ka biya kuɗin aikin hajji ba tare da ka gama fahimtar shi addinin da kake jingina kanka zuwa gare shi ba. Sannan baka ma san wani irin imani ne kai da manzon Allah ba. Baka yi imani da manzon Allah a matsayin abin bauta ba, bal ka kafircewa duk wani abin bauta koma bayan Allah, duk wani abin bauta tare da Allah ka kafirce, ka ƙaryata. Da Allah kaɗai kai imani a matsayin abin bauta.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kayi imani ne da shi a matsayin annabi manzo, wa kafarta bihi ilahan. Amma manzon Allah a matsayin abun bauta, wannan ka kafirce masa. In baka kafircewa wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayin abun bauta ba, kai ba musulmi ba ne. Sai ka kafircewa kowa da komai a matsayin abun bauta, ka yi imani da Allah shi kaɗai shine abun bauta na gaskiya, to shine ka amsa sunan musulunci, to shine zaka je ka biya kuɗin aikin hajji. Ina fata muna fahimta. To mu wannan karatun sabo ne a wajenmu. Mu wannan karatun saboda 'yan Tijjaniya da 'yan Kadiriya da 'yan ɗariƙa da 'yan Shi'a da suka gurɓata addini, suka hana mutane fahimtar haƙiƙanin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. To wannan shine abin da ya ja mu muka zo garin nan sai mu ta mamaki, sai mu ga menene ne muka yi ne, mun riga mun biya kuɗin mu amma an ƙi barin mu mu yi addu'a yanda ya kamata. In muka zo wajen kabari addu'a muke so mu yi. Ba a roƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama koma bayan Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne, babu komai a hannunsa na biyan buƙatun bayin Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya azurtawa, baya talautawa, baya kashewa, baya rayawa, baya ɗaukakawa, baya ƙasƙantarwa, ba komai a hannunsa. Allah ya ce laisa laka minal amri shay. Allah subhanahu wataala ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ka gaya wa duniya cewa laisa laka minal amri shay, babu komai a hannunka cikin al'amuran da Allah subhanahu wataala ya mallaka na bayansa. Da haka babu komai a hannunka da gafarta zunubai da yi wa mutane afuwa ko kama su da laifinsu da yi musu azaba. In Allah ya ga dama ya wa mutane azaba, in Allah ya ga dama ya kama su da laifukansu, duk wannan ba a hannunka yake ba, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In alaika illa albalagh, babu abin da Allah ya dora maka sai isar da saƙon Allah. Abin da kawai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi shine isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka alhazanmu nan da za su zo su yi ta mamaki, kun ga ta nan wurin da nake haskawa, nan suke zuwa sai su saita kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su yi ƙoƙarin yin addu'a. Kun ga waccan hasumiyar koriya ɗin can, waccan al-qubbatul khadra, shine saitin inda kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake. To nan da kuka ganin mutane suna tsaye yanzu, jami'an tsaro duk wanda ya tsaya sai kaga jami'in tsaro ya zo ya fatattake shi, ko a ce an kore shi, saboda in suka tsaya suka saita, abin da suke son yi shine za su yi addu'a a wurin. Wannan jahilci ne da rashin fahimtar addini. Allah subhanahu wata'ala ya ganar da mu, ya azurta mu fahimtar wannan addini da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, ya tabbatar da digadigan mu akan tafarki na magabata. Alhazanmu na Najeriya da na ko'ina daga duniya, Allah ta'ala ya karɓi aikin hajjinsu. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa musu a mizani, ya sa aikin hajjinsu ya zama karɓaɓɓe wanda yake wanke mutum daga zunubansa baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.